Labaran barka da asuba.
To a labaran zaji cewar ƙungiyar masu masana'antu ta ƙasa ta ce ba za ta biya sabon ƙarin kuɗin wutar lantarki da aka yi ba. Shugaban ƙasa Bola Tinubu da shugaban majalisar dattawa sun buƙaci a yi wa ɓangaren shari'a garan bawul. Wani jigon jam'iyyar APC ya buƙaci jam'iyyar ta wallafa kundin ɗa'ar jam'iyyar domin amfanin shugabannin da ke cikinta. Sannan a ƙetare, China ta yi gargaɗin fuskanta ambaliyar ruwa daga wani babban kogi da ke ƙasar ta Sin. Musaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Alhamis 16 ga watan Shawwal shekara 1445 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 25 kenan ga watan Afrilu na shekara 2024 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Ƙungiyar masu masana'antu ta ƙasa ta ce ba za ta biya ƙarin kuɗin wutar lantarki da aka yi ba, inda ta ce matakin yawan kuɗin da suke kashewa wajen gudanarwa da ayyukansu ya ƙaru duk da farfadowar da darajar naira ta yi. Idan za a tuna, ranar 2 ga watan da muke cikin hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasa NERC ta amincewa kamfanin ba wutar lantarki a Najeriya yin ƙarin kuɗin wuta daga naira 68 zuwa naira 225 akan kowane kilowatt ɗaya sa'a ɗaya akan mutanen da suke kan layukan wuta na ba da a. Sai dai shugaban rukunin masana'antu na Bompai da Jigawa, Muhammad Isyaku, a hirarsa da Arewa Rediyo ya zargin cewar ba bi ƙa'idojin da hukumar kula da lantarkin ta ƙasar shimfiɗa wajen yin ƙarin kuɗin wutar ba. Ya ƙara da cewar duk da saukar farashin kayayyaki da aka samu, ƙarin kuɗin wutar da aka yi ba zato ba tsammani ya sa rufe masu masana'antu da daman gaske, kasancewar ba za su iya biyan sabon ƙarin kuɗin wutar ba. Jami'ar Dutse da ke Jigawa za ta wakilci shiyar arewa maso yamma a wata gasa da ƙungiyar Yiaga Afirka ta shirya tsakanin jami'o'in Najeriya. Jami'ar dai ta doke Jami'ar Bayero da ke nan Kano da ta Yusuf Maitama Sule da kuma Jami'ar Kebbi, sai Jami'ar Kimiyya da Fasaha kenan ta Kebbi yayin wata gasa da aka shirya a nan kan ranar Laraba. Jami'in ƙungiyar ta Yiaga nan Afirka, Mr. Olaniyan Sanusi, ya bayyana cewa an shirya muhawarar ne da manufar ƙara inganta karsashi na kishin ƙasa tsakanin matasan Najeriya. Sannan ko za a shirya gasa ta ƙarshe a cikin watan Mayu mai zuwa a Abuja. Sai dai duk da rashin nasarar da Jami'ar Bayero ta a wannan gasa da aka fara shiryawa, shugaban sashen kula da harkokin ɗalibai na jami'ar, Shamsuddin Umar Din, ya yaba da irin ƙoƙarin da ɗaliban suka nuna a wannan gasa. Shugaban ƙasa Bola Tinubu da shugaban masu dattawa Godswill Akpabio sun buƙaci ɓangaren shari'a da ya fara yin garan bawul ga ɓangaren shari'a a Najeriya. Da yake jawabi yayin taron ƙasa kan ɓangaren shari'a na shekara ta bana wanda aka a cibiyar shari'a ta ƙasa da ke Abuja, Tinubu ya ce ɓangaren shari'a na buƙatar garan bawul domin samar da tsare-tsaren da ake buƙata na magance ƙalubalen da yake fuskanta da kuma tabbatar da yin adalci ga 'yan Najeriya. Tinubu, wanda mataimakinsa Kashi Shatima ya wakilta wajen taron, yayin da muhimmancin da ke akwai na samar da sabbin tsare-tsare da aiwatar da sabbin dokoki don kamanta adalci ga 'yan ƙasa. Shi ma shugaban masu dattawa Sata Godswill Akpabio ya ce sake fasalin tsarin shari'a abu ne da ya dace, inda ya ce kamata a gabatar da duk wasu shawarwari na kawo gyara ko nazari ga ɓangaren shari'a zuwa gaban majalisar dokoki ta ƙasa domin gaggauta yin gyara a kansu. To shi kuwa tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa shiyar arewa maso yamma, Salihu Lukman, ya ce kamata ya jam'iyya mai mulki ta APC ta wallafa kundin dokokin da'ar ta jam'iyyance ga shugabanni da kuma waɗanda aka zaɓa ƙarƙashin jam'iyyar. A wata hira da aka yi da shi a jiya, ya ce babu wata jam'iyyar siyasa jamhuriya ta biyu da za ta amince da irin abin da yake faruwa a halin yanzu kan tumar da ake tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. Lukman, wanda ya kasance tsohon daraktan ƙungiyar gonin jam'iyyar APC na ƙasa, ya ce jam'iyyar ta ɗanyi sakaci na bin ƙa'idojin da suka dace, wanda hakan ya sa aka samu bayyanar wasu bara gurbin shugabanni da aka zaɓa ƙarƙashin ta.
To nan kuma hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta janye ƙarar da ta ɗaukaka yau take ƙalubalantar hukuncin da wata babbar kotun jihar Kogi ta yanke na hana ta kama tsohon gwamnan jihar Yahaya Bello. A sanarwar ta gabatarwa kotun mai ɗauke da kwanan wata 22 ga watan da muka ciki, hukumar ta EFCC ta ce janyewar ta ta'allaka ne kan batutun da suka sha gaban ɗaukar ƙarar da ta yi, sai dai ta ce ta shigar da ƙarar ne a lokacin da doka ta tsara. A ranar 8 ga watan Afrilu ne tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya nemi babbar kotun jihar da ta hana hukumar ɗaukar duk wani mataki na kamawa ko kuma cin zarafinsa. To a jiya ne hukumar kare haƙoƙin masu saye da sayar da kayayyaki ta ƙasa ta tuhumi masu katafaren kantin nan na 'yan China da ke Abuja bisa zargin su da nuna kyamatar 'yan Najeriya. Idan ba manta ba, ranar Litinin ne hukumar ta kulle kantin saboda yadda yake hana 'yan Najeriya shiga cikinsa matuƙar ba canisawa ba ne. Daga bisani hukumar ta yi sammacin masu kantin bisa zargin su da kyamar 'yan Najeriya. A saƙon da hukumar ta wallafa a shafinta na X, ta ce mai kantin ta amsa gayyatar da aka yi mata, ko jami'anta sun gwada bincike a wannan kanti. A halin yanzu ana kan yin bincike. Gwamnatin tarayyar ƙasar nan ta yi tayin ba da ƙarin naira biliyan 20.5 ga ɗan kwangila da ke aikin titin Boda zuwa Boni mai tazarar kilomita 35.7 da kuma aikin gada a can jihar Rivers domin gaggauta kammala aikin ko kuma ta soke wannan kwangila. Hakan dai na zuwa ne yayin da gwamnatin tarayya ta saka watan Disamba mai zuwa a matsayin sabon lokaci ta kayyade domin kammala wannan aiki. Ministan ayyuka David Umahi ne ya bayyana haka gana wasu da manema labarai ko kuma 'yan kwangila kenan yayin taron da suka yi jiya Abuja. Taron wanda ya gudana a shalkutar ma'aikatar ayyuka da ke Abuja a jiya, ministan ya ce idan har dan kwangilar bai karɓi ƙarin tayin kuɗin da gwamnati ta yi masa ba zuwa nan da gobe Juma'a, kuma ya koma bakin aiki, ƙarin wa'adin 14 da aka bashi a baya zai tabbata kamar yadda aka tsara. Karfe 6 da mintuna 7 a Gezawa da Minjibir da ke nan jihar Kano, 5 kenan da mintuna 7 agogon GMT da Ghana. A dakace mu. To barka da dawowa daga sashin talla. Labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗa ra'ayinka, mita 93.1 zangon FM. Za ku iya leƙawa shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin yin tsokaci kan labaran. To a ƙetare, ma'aikatar albarkatun ruwa ta ƙasar China ta ce kogin Fiyal da ke kudancin ƙasar zai iya yin ambaliya har sau uku a 'yan kwanaki masu zuwa. Ana sa ran kogon da ke Zhenjiang da Beijing da Hanjiang za su fuskanci wannan ambaliya. Ma'aikatar ta bayyana cewa ruwan sama mai ƙarfi da ake fuskanta shine ummul aba'isin tumbatsar kogunan. Kogin Fiyal shine na uku mafi tsayi a ƙasar Sin kuma shine na biyu mafi girma a ƙasar ta China.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen kasuwanci, darajar naira ta sake gamuwa da tasgaro bayan da aka canzar da ita kan naira 1,300 a kan kowace dala ɗaya a kasuwannin 'yan canji na bayan fage a jiya Laraba. Hakan ya nuna cewar ta sauka da kaso 3.17 cikin 100 daga yadda aka canzar da ita a ranar 22 ga watan Afrilun da muke ciki, inda aka yi musayar ta kan naira 1,260. 'Yan kasuwar na siyan dalar ne kan naira 1,260, sannan kuma canzar da ita kan naira 1,300, inda suke cin ribar naira 40. A farashi na hukuma kuwa an canzar da takardar dalar ne kan naira 1,338 ko kuma 38 kenan da kobo 52, sabanin yadda aka yi musayar ta kan naira 1,300 da kobo 15 a shekaran jiya. A karon farko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ta samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, inda ta casa ta da ci 2-0, kuma rabon da ƙungiyar ta samu nasara kan ta tun a shekara 2010. Rashin nasarar da 'yan wasan mai horar Jurgen Klopp suka yi ta sa har yanzu suna tazarar maki 3 tsakaninsu da Arsenal ke kan gaba a gasar Premier, sannan kuma suke da ratar maki ɗaya kenan kacal tsakaninsu da Manchester City wata ke da sauran wasanni biyu a ƙasa. Wallayen da Jarrad Branthwaite da kuma Dominic Calvert suka ci ta baiwa Everton samun tazarar maki 8 daga cikin rukunin ajin gajiyayyu na gasar Premier. To a rana mai kamar ta 25 ga watan Afrilun 1960 wata babbar girgizar ƙasa ta afkawa birnin Lar na ƙasar Iran, inda ta yi sanadin jikkatar mutane 400 kenan, sannan kuma su 450 suka riga ma gidan gaskiya. Kazalika rana irin ta 25 ga watan Afrilun 1933 wasu gwaje-gwaje da aka Yammacin duniya aka fara gano rigakafin cutar mashaƙo a wannan lokaci bayan gwajin da aka yi kan ƙananan yara. To ƙarfe 6:13 a garin Badima da ke Bici a nan Kano, wanda da haka ne kuma labaran barka da asuba ya zo ƙarshe. Sai kafin mai sallama ga bitar kanun su. Ƙungiyar masu masana'antu ta ƙasa ta ce ba za ta biya sabon ƙarin kuɗin wutar lantarki da aka yi ba. Shugaban ƙasa Bola Tinubu da shugaban masu dattawa sun buƙaci wa ɓangaren shari'a garan bawul. Wani jigon jam'iyyar APC Salihu Lukman ya buƙaci jam'iyyar ta wallafa kundin ɗa'ar jam'iyyar domin amfanin shugabannin da ke cikinta. Sannan a ƙetare, China ta yi gargaɗin fuskanta ambaliyar ruwa daga wani babban kogi da ke ƙasar. Hannun wanzami kaɗai ke taɓa gemun sarki ya anshi kuɗi. Hannun wanzami kaɗai ke taɓa gemun sarki ya amshi kuɗi, karin maganar kenan a wannan rana ta Alhamis daga ita sai Juma'a. Sandra Ƙaurace ta tsara labaran kamar yadda aka ji. Kamaluddin Muhammad ne sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Salamun alaikum.